أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Ma'azu Muhammad Abubakar, Maji Daɗin Ruma, Fidan gundumar Afaka, Sardaunan Nagarta Radio. Wato alhamdulillah, muna fata Allah sa wannan zaɓe a yi shi lafiya, a gama shi lafiya. Kuma iyaye muna kira gare su cewa su kula da zirga-zirgar 'ya'yansu da yadda 'ya'yan suke tafiya da abin da yake shiga suna fita, saboda kare su daga shiga cikin irin wannan banga ta siyasa, wanda in ba sa ba sai ga sun jawo ma iyayen wata magana, ko kuma su su aikata abin da ba daidai ba, wanda gwamnati ba ta yarda da wannan ba, doka ba ta yarda da wannan ba, har ya kai su ga wani matsayi wanda za a shiga damuwa tsakanin iyayen da ainihin su 'ya'yan. Wannan sakacin yakan taso ne in iyaye ba sa ido akan 'ya'yansu ba.
To a ɓangare guda, Alhaji, musamman matasan ana ganin cewa ba sa amfani da damar su na matasa, suna yadda wasu 'yan siyasa su yi amfani da su wajen ɓata su ko ɓata musu tarbiyya. Wani kira za ka yi ga matasan nan na ganin sun shiga taitayin su a wannan karo, ba su yi bangar siyasa ba?
To hakika alhamdulillah, wannan kira kullum muna yin shi, irin abubuwa wannan sun taso, yara su natsu, su yi karatun ta natsu, su samu abin nan hankalin su ya dawo jikinsu, kar su shiga banga irin ta siyasa. Abin da ya kamata su yi shine su yi yadda kowa yake, su bi doka, su ɗauki ƙuri'a su je su jefa, su koma gefe su jira sakamako. Amma a ce an yi amfani da ko an baka ƙwaya ka sha, ka je kana abin da bai dace ba to wannan ya wuce doka, ya wuce ka'ida, ya ma wuce dokokin siyasa. An shiga wani nau'i daban na rashin tarbiyya da rashin hankali da kuma rashin tunani na ci gaba na shi yaron. Dan dole za a ba ƙwaya ya je abin da bai dace ba. Kaga shi bai da wani tunanin ci gaban rayuwarsa. Abin da kawai tunanin irin wannan dama ta zuwa ba shi ƙwaya ya je bayan ya wannan ma aikata wani aika aika can gefe, wannan ma ba a sa shi ba. Kaga wannan muna kira ga matasa su yi shiga hankalinsu, su yi natsu, su zama mutane yadda kowa yake cikin natsuwa, su ma su ɗauko katin su na zaɓe, su su yi zaɓe, su yi addu'a, su koma gefe. Eh, babban kira ga jami'an tsaro shine duk wanda ya fito irin wannan aiki ya san abin da ya fito. Ya fito a bisa kan doka, ya fito a bisa kan aiki. So saboda haka duk wanda ga zai saba ma abin da zai saba ma doka, to ya kamata shi ma ya ɗauki mataki a kansa. Kuma su ma su zamanto wakilai na gari wanda suna iya ƙoƙarin su, mun sani kuma muna gani. Ya kamata su kiyaye sa ido duk wanda zai kawo ruɗani ko kuma wanda zai kawo hargitsi ko kuma za a tada abin da bai tashi har a rasa rayuka ko jin ciwo ko rasa wani dukiya, wata dukiya. To kaga duk wannan ya kamata jami'an tsaro su ƙara sa ido a irin nan wuraren, ɓata garin nan su tabbatar ba sa ma kusa da wurin, balna su da samu daman shiga cikin abubuwan da ake su hargitsa irin wannan taro ko kuma zaɓe da ake gudanarwa, saboda su ma masu yin zaɓen su samu natsuwa da kwanciyar hankalin na jefa ƙuri'an da suka zo yi. Wannan kiran da zan musu jami'an tsaro kenan, su zama suna sa ido sosai yadda ya dace, kuma su yi ƙoƙari su ga cewa sun tabbatar da abin da ya dace a wannan muhalli. To alhamdulillah, hukumar zaɓe abin da ya kamata shine ta zo ta gudanar da zaɓe, an yi zaɓe, abin da ya rage shine ta yi adalci. Wanda Allah ya ba a bashi, wanda kuma bai samu ba ya haƙuri.
A ƙarshe, menene saƙonka ga su 'yan takara?
To ɗan takara, kowa ya san takara take. Wasa ne kaman za ka iya samun nasara kuma za a iya samun nasara haka. Saboda haka wanda Allah ya ba nasara ba ya kashi za a yi ba, ba kuma za a yi masa wa'yansu abubuwa wanda za su dagula abin a ta fama ba, shine a taya shi da addu'a. Kai ma ka jira, in dai siyasa ne juyi ne, wata rana kai ma za ka zo wani matsayin, kai ma ka samu nasara. Saboda haka abu ne nake kira duk wanda Allah ba ta shi da wanda ya rasa ba rasa ba, ɗauki kaddara. Siyasa gaba na da yawa. Saboda haka a haɗa kai a zauna lafiya, wanda ce a bari a yi jama'a aiki, a yi ma ƙasa aiki, a samu zaman lafiya a al'umma, wannan shine mafita.
A ƙarshe, ko kana da saƙo ga gwamnatin jihar Kaduna?
To ina ma gwamnatin jihar Kaduna fatan alkhairi da kuma abubuwan da ta yi na ƙoƙari da shi jajjaben gwamna da muke da shi. Allah ya saka mashi da alheri. Irin abubuwan da yake gudanarwa, kana gani yadda abubuwa suke tafiya a jihar Kaduna, komi an zauna lafiya, ayyuka suna tafiya. Kuma gwamnan nan tsakani ga Allah ba wani abu da za mu sai dai addu'a ta alkhairi da kuma addu'an cewa duk wani sharri Allah kare. Hakika muna jin daɗi yadda ke gudanar da abubuwa, kuma ina musu fatan alkhairi, kuma kiran da za musu su ma su sa ido akan abubuwan da zai faru nan, domin sa idon su shine ya fi muhimmanci a Bisa duk wani abin da zai faru, sun sa ido sun ga abin da ya faru, kaga alhamdulillahi sun sai da za su ɗauki matakai da duka yadda abubuwa suke gudana.